أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina taya dukkan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka murnar shigowa watan mai albarka, mai alfarma, watan Sha'aban, watan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake da girma da falala da daraja da ɗaukaka sosan gaske a cikin watanni, wanda yana da falaloli sosan gaske, wanda za mu saurari kaɗan daga cikin falalar watan Sha'aban tare da a Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, wanda kuma yana da muhimmanci mu tsaya mu saurari wannan jawabi da kyau da kyau da kunne na fahimta, wanda da wani muke cewa akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة المؤمنون والمؤمنات، muna matuƙar farin ciki da Allah ta'ala ya sada mu a wannan munasaba ta al'amarin wannan wata mai albarka na Sha'aban, wanda can baya mun ɗan yi tsokaci akan muhimmancin rayar da dararensa da kuma azumtansa. Ɗan ta'aliki ko ƙari akan abin da muka faɗa shine cewa wannan wata, kamar yadda aka sani, an danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana azumtarsa har ma ya manna shi da Sha'aban, wanda da Ramadan kai, wato yakan azumci Sha'aban baki ɗaya, sai ya haɗa shi da Ramadan, sai ya zarci. Wannan wato ainihin ya inganta kusan ko ina za a ce, in banda kaɗan daga cikin masu yan gaza gani, masu ƙoƙarin duk abin da ya inganta daga Ahlul Baiti sai sun kawo akasinsa. Manzo Allah ya kasance yana cewa Sha'ban wata Sha'ban shahari wa man sama yawman min shahari wajaba lahu aljanna. Sha'ban wata na ne, wanda ya azumci wuni guda a cikin sa, cikin kwanakansa 30 ko 29 ya azumci yini guda, to aljanna ta wajaba a kansa. Wato ma'ana Allah ya wajabta shiga aljanna bisa dalilin yin wannan azumi domin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yin koyi da sunnarsa. Har ma aka ruwaita daga Imam Sajjad alaihi salam, idan watan Sha'aban ya shigo yakan tattara dukkan almajiransa, ya ce, "Ya ku almajirai na, kun san wani wata ne wannan?" Ce, "Wannan shi watan Sha'aban ne." Sai ce, "To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa Sha'aban wata na ne, saboda haka ku yi azumi domin so ga annabinku da kusanci zuwa ga Allah ta'ala." Ya ce ya rantsi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, na ji babana Husaini alaihi salam yana cewa, na ji Amirul Mu'minin yana cewa, wanda duk ya azumci Sha'aban saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kusanci zuwa ga Allah madaukin sarki, Allah zai so shi kuma ya kusanta shi gare shi kuma girmama shi yawmul qiyama, a ranar alkiyama, sannan kuma ya wajabta masa aljanna. Saboda haka wannan ya ƙarfafa son ai azumi a cikin wannan wata da kuma raya dararensa da kuma yinnansa da zikirori da sauran abubuwa na ibada, saboda kusanci da kuma samun kusanci da Allah ta'ala da kuma nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma a cikin wata ruwaya, wani sahabi, wato ainihin ɗaya daga cikin Imam Sadiq alaihi salam, yana nan Imam Sadiq ya umurce shi, ya ce, "Duk wanda ke wajenka magoya bayan mu, ma'ana wato ainihin magoya bayan gidan Annabi, ka ce musu su yi azumi, ka kwadaitar da waɗanda suke ɓangaren ka, ka ce musu su yi azumi." Sai shi Safwan yake cewa, "Ya dan manzon Allah, akwai wani abu ne a ciki, wata fa'ida ta musamman?" Sai ce, "Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi idan aka ga watan Sha'ban yakan sa mai shela mai zagaye gari yana cewa, 'Jama'a ku saurara, sarki ya ce,' ko wani abu kama da haka." Kamar muna haka akan yi, sai wani dan ma'abba ya ɗauki abun magana yana cewa, "Sarki ya ce a gaya muku kaza, a gaya muku kaza." To ce sai umurci mai shelansa ya yi shela cewa watan Sha'ban fa ya tsaya, ya ku mutanen Madina.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ya umurce ni in sanar da ku cewa Sha'aban watan sa ne, Allah ya yi rahama ga wanda ya taimaka masa da yin azumi a wannan wata na wato ainihin Sha'aban. Sannan sai kuma har wayo sai koro wata riwaya ya ce Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam yana cewa tun da na ji wannan mai shelan yana yawo a Madina, yana zagayawa, yana sanar da mutane, to azumin Sha'aban bai taba kubuce mani ba. منذ سمعت منادي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ينادي في شعبان, tunda na ji mai shela na manzon Allah yana zagaye gari yana faɗa, to ban wannan abun bai ƙara kubuce mani ba, kuma ba zai ƙara kubuce man ba ma dama ina raye insha Allahu ta'ala. Sannan sai ce binnan ya ce watan binnan azumin wata biyu a jere alama ne na karɓar tuba, kamar yadda yake a kafara, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. To idan mutum ya azumin wata biyu, shi ma yakan zama masa wani nau'i na kafara ga laifukansa da zunubansa. Wata biyu jere shine mutum ya haɗa Sha'aban da Ramadan. Kaga mu muna da riwaya ta haɗa Sha'aban da Ramadan daga Ahlul Baiti alaihi wassalam. Masu faɗa da cewa ba a yi su sai su kawo dalilin su ko hujjan su. Amma mu lalle muna da riwaya kuma daga manzon Allah take sallallahu alaihi wa sallama ta hannun iyalan gidansa. Haka kuma shi kansa Rajab din muna da ruwayoyi kamar da muka gabata can baya na sada shi da Sha'aban da ko kuma azumtar mafi yawansa. Wannan duk ya inganta mu ta namu ɓangare da kuma wato ainihin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kenan. Saboda haka maganan ma ka saurari wani wanda zai ce maka ba a yi ko bid'a ko wani mai kama da haka duk bata taso ba, tunda dai kana da garanti ga daga inda ka karɓa addinin ka daga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, baka da haufi, baka da tsoro insha Allah ta'ala. A cikin wata waya da ga Imam Sadiq alaihi salam, an zauna ana tattaunawa dangane da al'amarin watan Sha'aban da falalarsa da darajarsa. Sai Imam Sadiq ya ce daga cikin falalolin Sha'aban ya faɗi kaza da kaza da kaza, wato ya faɗi abubuwa da yawan gaske. Sai na ƙarshe ya ce hatta innar rajula la yartakibu damal harama fa yaghfar lahu, hatta mutum zai yi kisan kai yi azumin Sha'aban sai Allah shi yafe masa. To saboda darajan shi abin nan, wato tare da cewa ya tabbata cewa wanda ya kisan kai da gangan ga makomarsa ga shi da sauransu. To amma akwai wani nau'i na kisa da ka iya faɗuwa wanda wannan ita shi azumin Ramadan zai karkare wannan laifi da wannan wato ainihin zunubi, kamar yadda yake nan a cikin hadisi. To muna fata Allah ya samu dace, Allah kuma ya mana muwafaka ya kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, da fatan Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji, kuma da fatan Allah ya ba mu ikon yin aiki na ibadat a wannan wata mai girman gaske da darajoji. A da nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.